An taho gobe ake kaddama, gobe Lailatul Qadarin ke sabka. Gobe ADC ake yin ta. Idan muna da mutanen goben za a gani. In ma ba mu da su, dan adam ya je ya gani. Idan muna shiri da mutane za a gani. In ba mu shiri da mutane, duk gobe su je gun taron su gano. Allah ka ji kan Umar Musa Yar'Adua, Allah ka rahamshe shi, Allah ka ji kan iyamu, Allah wanda bai lahiya Allah ka bashi lahiya, ƙananan hukumomin da ba su zaune lahiya Allah ka zaunar da su lahiya. Magana ka sani in na fara ta sai ne ta Umaru. Allah kuma ka ji kan Malam Umaru wanda ba duniya ke gaban shi ba. Allah ka gafarta ma Malam Umaru, kuma Allah ka ji kan Sani Idi Bagiwa. Sani Idi Bagiwa aboki ne na Malam Umar Musa Yar'Adua. Sani Idi Bagiwa, kamar yadda Umar ke tara mutane ya taimake su, ya tara mutane cikin gida ne bai kyaman mutane, haka Sani Idi Bagiwa ko abinci zai ci, shi bai ma ya ci da cokalin ƙarhe ba sai na roba wanda kowa zai sa hannu ne ya ɗiba ya ci kamar yadda zai ci. Aka yi sa'a Malam Umar Musa Yar'Adua, ka san al'ada ta su tun suna samun suke tare Zaria, ana magana a biyu kenan. Aka waye gari wa'annan bayan Allah duk duniya baka da abin da zaka ba Alhaji Umar Musa Yar'Adua har ya gama Allah ya ɗauki rayuwa ta yake sha'awa irin ɗan wake. Haka duk duniya baka da abin da zaka ba Sani Idi Bagiwa yana sha'awa irin ɗan wake. Kuma duk inda zaka ya Sani Bagiwa daga duke gidan gona ta sai nan filin Tsamji. Sani Bagiwa na iya wata 3 4 bai shiga Abuja ba. Kuma shine SA special duty na Umar Musa Yar'Adua da ya ce shugaban ƙasa. Kaga amana ta kai. Kuma abinda Sani Idi Bagiwa yayi da Umar Musa Yar'Adua, wallahi Allah ba zai bar zuri'arsu su lalace ba, sai Allah ya ɗaga zuri'arsu, kuma sai Allah ya tsare masa zuri'arsu. Bayan nan kai mana magana ta kura dabba Allah ADC, kasan ita jirgin Annabi Nuhu ce. Duk wanda ya san magana ADC, abin da ya sa muka take muna yin ta, ba za mu gaji da yin ta ba, saboda Waziran Adamawa Atiku. Domin Atiku baya ga Adamawa baya da garin shi na biyu irin garin Katsina, saboda Janar Shehu Musa Yar'Adua. Haka mu duk mai son gidan Matawalle muna so ne, kuma duk wanda zai so gidan su Umar Musa Yar'Adua ina so ne, kuma duk wanda bai son gidan su Umar Musa Yar'Adua ban so ne, kuma duk wanda zai so Umar zan so shi. In baka son Umar, ko mi kake bada a duniya bana sha'awa abunka. An taho gobe ake kaddama, gobe Lailatul Qadarin ke sabka, gobe ADC ake yin ta. Idan muna da mutanen goben za a gani, in ma ba mu da su dan adam ya je ya gani. Idan muna shiri da mutane za a gani, in ba mu shiri da mutane duk gobe su je gun taron su gano. Dan haka ai ita magana a wani abu bai taso ba. An dai san yan ƙwallon, an kuma san duk wanda ke ADC, kuma duk wanda ka sani lamba 9 in ya ce da ƙwallon sai ya ci ta. Dan haka mu ba shakku muke ba. Kamar yadda Allah ba APC mulki, PDP na daga madahon iko, tana da gwamnoni, tana da sanatoci, tana da kowa. Allah ya amsha mulki hannun mu PDP ya ba APC, saboda mun san Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Haka kuma in ka saurara da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka Allah zai anshi mulki daga APC ya ba Waziran Adamawa Atiku da izinin Allah. Haka mu ba shakku muke ba. Allah ka ba mu nasara, Allah ka kai mu lokacin, Allah ka sa mu adace. Da haka ita magana ADC, yanda ka san tarbiyyar PDP haka take. Dan PDP in yayi ta ya samo naira 50,000, zai wuya ya shiga gidan shi da 20,000, da wuya ya shiga da 20,000, wohuwanta ya shiga da 10, 40 ga mutane suka ƙare. Al'adar mu ce, mu abin alheri muka iya kuma mu taimaki mutane, kuma ba za mu bar taimakon mutane ba har Allah ya ɗauki rayuwar mu, saboda mu ma taimakon mu akai. Kuma PDP da huwa ga mun bata mun koma ADC. Zamanin PDP na mulki, a yanda aka kawo PDP, Amadi Kurhi ke da Kurhi, Aminu Makera na da Dutsen Ma, a Kai tana da Kankiya, Ya'u Kai tana da Jibiya, Lado Dan Marke na da sanata, Lado Dan Marke na da Kankara, Inusa Rimi na da Rimi, Ya Ukai tana Kaita, Inu wannan Inusa dan Tauri na Jibiya. Haka aka kafa ta. Tela Ada na Daura, Halliru Kafur na Malumfashi, su Sama'ila Samman Barka suna Ɗandume, su Ja Abdulkadir suna Huntuwa. Haka aka haɗu aka kafa ta. Amma sai aka waye gari PDP da muka sani an sa ta cikin ɗaki, an rubuta escoran nan tun daga na ward har na jiha. Muka ga ba irin PDP da muka sani ba ce ba, saboda mu PDP da muka yi ta adalai muka yi, ta taimaki mutane, ta kafa mutane, ta gina mutane, ta yi abin arziki. Shi yasa duk ɗan Najeriya da an ce PDP sai ce Allahu akbar PDP.
Daga ƙarshe ina so in gaya muku, wallahi da Umar Musa Yar'adua ya gama tenuwa ta shekara 4, da sojan da ke Najeriya, da ɗan sandan da ke Najeriya, da civil defense da ke Najeriya, da duk ma'aikata na post da ke Najeriya, Allah su za su tsare ma Umar Musa akwati. Saboda tun da ake ma'aikatan post na Najeriya ba a taɓa wanda ya hito ba su haƙƙin su ba irin Malam Umar Musa Yar'adua. Haka shi magana Umar Musa Yar'adua, wanda Allah ke mu haɗa baya faɗa. To ga daɗi ya taho, ɗan Najeriya zai sa kwana ya ƙare. Allah ka ji kan Malam Umaru. Amma ina tabbatar maka duk ma'aikacin da ni ina zuwa Abuja, duk sanda zan wuce Abuja, duk yaɗin da na je, wanda suka san yaron Umar Musa Yar'adua ne zai ce Allah ya ci kan baba. Har in dira Abuja ban ga ɗan sanda ko soja wanda ya ci mutunci na ba. Kuma tun da Umar Musa Yar'adua ya mutu, da 'yan sanda da sojoji da diyas da kowa har yau ni suna taimako na yaron Umar Musa Yar'adua. Ina can arziki ne ta ma'aikatan post, ina can arziki ne ta 'yan siyasa, ina can arziki ne ta masu arzika ga ƙasa. To don haka ni na gode, kuma ni na tabbatar da cewa a yanzu dai iskan da ke bugawa sai dai wani ƙarni ba a yi shugaba irin Umar Musa Yar'adua ba. Bai da gida Ingila, bai da gida Rasha, bai da gida Abuja ko Osokoro ko mai ta nan wajen Fema bai da gida. Gidan shi biyu ne, daga wannan na nan ofishin custom na cikin garin Katsina, sai wannan na Kaduna wanda Shehu Musa Yar'adua ya bashi. A faɗi mana kujerar reps za ka riƙa nan ƙasai. Na rance da wanda rai nake gune Allah, gurin ka in baka yi gida Osokoro ba to kai unguwa masu kuɗi. Amma Umar shugaban ƙasa yayi, bai tara komi ba, bai aje komi ba, kun bai nemi duniya ba. Shi kullum tunanin shi ya zai haɗu da Allah. Wannan abin shi ke sa duniya har abada in na tuna Umar Musa Yar'adua. Kuma komi zaka bani baka san Umar Musa Yar'adua bani san ka. Kuma komi zaka bani in ka nuna mani wannan zura Umar Musa Yar'adua ce baka san su, wallahi komi kake ba da haka da ka bani. Allah ka ji kan Umar, Allah ka ji kan Sani Idi Bagiwa. Wa'annan mutanen sun zauna, sun yi zauna a duniya, sun yi zama da mutane na lahiya, sun rabu da su cikin salan alan. Gawa ce biyu. Sani Bagiwa shi ke SA special duty na Umar Musa Yar'adua. Ka kusan duk wanda aka ce special duty, in Umar bai imani da kai ba, bai iya baka a matsayin Umar na tsarkakakki. Da haka sai mu gode Allah. Yau ga sunan an ban mu, ga muna ganin yadda ake mulki a ƙasa. Mun ga wannan, mun ga wannan, mun ga wannan, mun ga wannan. Kafin Allah ya ɗauki rayuwar mu kila mu gansu da yawa, kila kuma daga wannan ba za mu gani ba sai Allah. Amma ina gaya ma ita magana ADC to jirgin Annabi Nuhu ne. In ma mutum na wa in wa in to ya taho. In kuma aka tashi a'a ba sai ta tafi ba, ta yi ƙarfi ta yaɗu a duniya, can an bugo ka gidan APC ka ce za ka yi takara cikin gidan ADC, to wannan ba samu yadda ba. Ita ADC wanda ya wahala da ita shi zai ci ribarta. Ba wai ka yi wahala ba a wasu na cin riba daga sama. A ita ADC wanda duk ya mora mata to haka zai ci ribarta. To babban abin da nake ji ma daɗi, mu dai kullum muna nan biye da Wazirin Adamawa Atiku. Kuma duk arewacin Najeriya baka da wanda zaka iya tsaida ma takarar shugaban ƙasa ya shiga ƙasar Inyamurai ya ɗiba, ya shiga ƙasar Yarbawa ya ɗiba, ya dawo arewa ya ɗiba irin Wazirin Adamawa Atiku. Kuma ka shiga ƙasashen duniya, ƙasashen duniya da za su goya ma Atiku baya suna da yawa. To da haka mu mun gode Ubangiji, wannan tahiya da muke, Allah ka sa iyakar wahala kenan. Allah ka tabbatar ma Wazirin Adamawa da kujerar shugaban ƙasa, albarkan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.